Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wabidi kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka iya ba, wanda ya fi ka ma bai isa ba, ba kai ba, kai kayi kaɗan, wanda ya fi ka ma bai isa ba. Ni ne Muhammad, kullum mai yin abun ban mamaki. In ka haɗa baki da wani don ka yi min munafurci, munafurcin kai za ka faɗa rijiyar shi. In ka je ka ƙirƙiro wani masifa da bala'i, masifa da bala'in zai faɗa kanka saboda wallahu yasmuka minan nas. Da maƙogwaron raƙumi ake haɗawa a dafa ka ci. Ka je ka huta mai gida, duk wanda ya je ma mugunta ko kuma ya haɗa baki da malami ko ya haɗa baki da ma'aikaci, daga baya su da juna ɗin ne ma masifa zai shiga tsakaninsu. Mai gida, akwai aikin cinnaka wanda ake ɗiban cinnaka da yawa ake saka a cikin man shanu sai a narkar. Sai ka sa hannunka ka dama shi sosai sai ka shafa a jikinka. In ya kwana jikinka, in gari ya waye sai ka yi wanka mai gida. Duk muguntan da mutum ya yi maka yau, gobe wani zai mai muguntan da zai yi da na sani me yasa ma aka haife shi. Lokacin da yake ma muguntan shi yana jin daɗi. Wallahi idan Allah ya tashi saka maka sai ya yi da na sani me yasa uwar shi ta haife shi. Duniyan nan da kake gani menene ma a ciki? Ka yi tunani. Ban da time na munafurci da mutum. Ban da time na ɓata time ɗina da gulma. Na gaya zan maimaita, kar ka zo wajena, kar ka bani kuɗinka. Fatawoyin da nake bayarwa ka ɗauka ka yi in zai yiwu, in ba zai yiwu ba ka bar ni. Kullum ina gaya, kar ka zo guna ka ce na yi maka aiki. Kar ka kira ni a waya ka ce na yi maka aiki, kar ka bani kuɗinka, ka bar ni haka ka ganni haka na ganka. Wannan ai bai kamata ka shiga rayuwar mutum kana takura mishi. Ka tashi ka bar garinka ka zo guna. To in dai da gaske ne ina tausayin al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kamata tun da ka riga ka zo zan ji tausayin ka maka aiki. Waƴansu aiki ne ke kawo su, waƴansu CID ne ke kawo su, waƴansu iya shege ne ke kawo su, waƴansu munafurci ne ke kawo su. Amma munafurci, duk munafurcin da ka ƙulla, duk munafurcin da ka ƙulla, ka yi ta yi. Wallahi billahi wataran sai ka yi da na sani me yasa aka haife ka. Mai gida, idan kana raye, bari in gaya maka abu guda biyu. Duk ranar da ɗa namiji ya shiga da ƙaranka ko ya ce zai yi ƙaranka ko zai ma wani abu, ka san me za ka yi? Ba kana da gashin baki ko gemu ba? Gashin ne kawai haka za ka yi. Ba ka yi haka ba yana ganin ka kana ganin shi ba, ka bar ka sake. Bari iya wucewa kwana 7 ne Allah bai saukar mishi da masifa da bala'i ba saboda ya shiga hakkinka. Ka san amfani yawun bakinka? Za ka yi haka ne ka cire a hannunka haka sai ka yi magana da mutum. Zan ma kaza, zan ma kaza, zan ma kaza, ba ya faɗa ya gama ba sai ka buɗe haka sai ka lasa ka mai da shi a bakinka. Duk kalman da ka furta mai zai kama shi. Duk abin da ka faɗa hakan zai yi.
Sugan ya ƙare kenan.
Duk abin da ka gaya mishi zai yi. Yasa ake cewa waƴansu suna da kambun baka, idan sun sa mutum baki, bakin mai shi zai kama nan yanayi ne kawai. Mai gida, akwai fatawan da nake so in bayar yau. Ni ko ina nake ba da fatawa, ko a jirgin sama ina bayarwa. Bai dame ni ba ma, kar ka ɗauka ka yi min abu. In zo in zauna ina tunani, ƙaryanka ne. Ka isa ka mun komai ba wanda zai sa ni na zauna ina tunani. Ka yi kaɗan. In ka ga na zauna na yi zugum ina tunani, ina tunani ne tsakanina da Allah. Ran kiyama yaya kaza, ran kiyama yaya kaza. Gashi, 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 gashi. Shine kai ka yi kaɗan. Baka isa ka ja mun wani abun da zai sa in zauna yi tunanin minti ɗaya ba. Saboda na san kai ba komai ba ne. Fatan da nake so in bayar yanzu zai ma amfani, zai ma wani ma amfani idan ka saurara. In ka ga ba za ka iya sauraron bidiyo na ba, da Allah ka wuce, ba lalle ba dole. Kar ka zo gidana, kar ka bani kuɗinka.
Ban nemi naka ba, na ce ka ɗauka ka yi ne don Allah. Idan ba za ka yi ba, ka bari. Kaga magana ya ƙare. Masu rariyan hannu, hanyar da mutane suke bi, ko hanyar kasuwa ko babban hanya, ka san wurin ne za ka ɗebo kaɗan ka saka a tsumma. Idan ka saka a tsumma, sai ka nema ruwa kamar lita 1, tsumman da ƙasan duk ka saka ciki, sai ka ɗaura a wuta. Zai yi zafi, zai yi zafi, za ka ga yana tafasa. In yana tafasa yana kan wutan, sai ka cire tsumman da yashin, tukunna ka saukar da ruwan. Ba tsumman da yashin sun dafa cikin ruwan ai, ba za ka kunce tsumman ba, ka bar shi. In ka saukar, ka tabbatar ruwan da ka saukar ya yi sanyi, sai ka ɗauki tsumman da yashin da yake ciki, ka dinga mulmula a hannunka kamar yadda ake mulmula fura. Ai akwai ruwa a ciki, zai jiƙa hannayenka duka, sai ka ajiye. Ba ka ajiye ba, wancan ruwan kuma wanda ya yi sanyi, idan abin da ka mulmula, yashin da ruwan da ka mulmula a hannunka kamar fura, ai zai jiƙa hannayenka. In hannayenka sun riga sun bushe, wancan ruwan da ka dafa ƙasan da shi, ka shiga ka yi wanka da shi. Idan ka dawo, wannan ƙasan da yake tsumman, kar ka warware shi fa. Ka ƙara ɗaure shi gam, ka tona rami. Sai ka ce, "Allah, ina so ni wane kaza na zamo mai tattali. Duk abun da na samu baya zama. Duk abun da na samu baya zama. Duk abun da na samu baya zama. Allah, ka bani iko wanda ni ma zan iya ajiye abuna ba tare da asara ya riga yana samu na." Ka binne. Mai gida, ka yi tafiya. Ya ƙare. Da yardan Allah, ko da yaushe za a samu kuɗi yana jikinka. Idan ba wannan ba zai yi ba, ba za ka samu ba, ka nema ganyen lalle, ai bishiyar lalle yana da ganye ai, wanda ake busarwa ana lalle da shi. Ka cire da yawa a ɗanye ɗanyen ka daka. Idan ka daka yayi laushi sosai, sai ka juye a cikin wani ƙaramin roba haka ko ƙaramin kwano haka. Ba ka juye ba, sai ka nema nonon shanu ko kuma nonon akuya ko nonon rago, ɗanyen nono, ka juye a kai. Idan dare ya yi kamar 12, sai ka wanke hannayenka duka biyu a ciki. Ka wanke ƙafafunka, ka wanke fuskanka, ka zauna. Minti 10 idan ya bushe, sai ka ɗauki wani ruwa kawai ka wanke jikinka. Ya ƙare. Sau ɗaya ake yin shi. Sau ɗaya. Idan wannan ya zo ya gaza, kai ɗan kasuwa ne, kana so in ka je kasuwa ka yi ciniki, za ka nema bishiyar lalle, ka karya bishiyar lalle. In ka karya bishiyar lallen, sai ashwaki za ka cire, amma ashwakin ka daidaita shi da wannan hannunka ƙaramin nan. Ba ka daidaita shi ba, sai ka yanka shi, ka ajiye shi a wuri, ka ringa ashwaki da shi. Ka ringa ashwaki da shi kullum, ka ringa ashwaki da shi. Ka je kasuwa ka yi ashwaki da shi, kana gida ka yi ashwaki da shi kaɗan kaɗan. Ka ga ikon Allah. Kasuwa ne za ka yi ta yi, kai ma za ka yi mamaki in Allah ya yarda fa. Ba lalle ba ne, ba dole ba ne sirrin nan ya yi ba. Wani yana yi, wani baya yi. Mutane ba ɗaya ba ne. Kaga an mun zo duniya, akwai wanda Allah ya ba su aiki, akwai wanda ba su samu ba kwata-kwata. Akwai wanda Allah ya mai da su fakiri, akwai wanda Allah ya ba su kuɗi. Wai na ɗauka na yi, bai yi ba. Bai yi ba, oho, ba ka bani kuɗi ba, ban karɓi naka ba. In kai niyya ne na ce ka yi, in ba kai niyya ka bar shi. Duniya dama haka ne. Wani zai samu, wani kuma ba zai samu ba. Ai ba zai yi dukkan mu mu samu ba. Haka zalika ba zai yi dukkan mu mu rasa ba. Allah ke yin abun shi yanda ya ga dama. Fa'alu lima yurid. Idan bidiyoyi na suna damun ka, kar ka kalla. Ka gani? Idan bidiyoyi na suna kan ranka, kar ka kalla. Addu'an da al'umma suke mun, za su yi shi a yau, za su yi shi a gobe, saboda kai mahassadi ne. To al'umman gaba ɗaya ba mahassada ba ne. Akwai wanda sun san gaskiya, akwai kuma wanda sun san alheri. Sun ɗauka sun yi. Za su ce, "Mun gode wa Malam, Allah ya saka da alheri," shi kenan. In ka ga wannan ma ba za ka iya faɗa, ka bari. Ban ce ka bani kuɗinka ba fa. Ban ce ka zo wajena ka ce na yi maka aiki ba fa. Ban ce ka neme ni ba fa. Na ce ka yi ne wa kanka. In ba za ka iya yi ba, ka bari. Shi kenan, shi ne magana. Allah ya sa mu.
Subscribe my YouTube channel.